Barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin kasancewa cikin sababbin shirukan da muke kawo muku na yau da kullum. Shugabannin addini ya bambanta kan cirewa Najeriya takunkumi.
Shugabannin addinai na ci gaba da bayyana ra'ayoyi masu saɓani da juna tun bayan matakin da Amurka ta ɗauka na cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da ta yi wa baƙin fenti kan tauye 'yancin addinai. A ranar Laraba ne Amurka ta fitar da jerin sunaye na wannan shekara na ƙasashen da take zargi da tauye 'yancin addini, gabanin ziyarar da Sakatarenta na Harkokin Waje Antony Blinken ya kai Najeriya. Sai dai da alama wannan mataki na Amurka bai yi wa wasu shugabannin addinai a Najeriya daɗi ba, kamar yadda wasu Kiristoci a Najeriya ke nunawa. Kiristoci sun ce Amurka ba ta samu sahihan bayanai kafin yanke wannan shawarar ba, don kuwa a cewarsu har yanzu akwai matsalolin tauye 'yancin addinai a ƙasar. Sai dai wasu daga cikin Musulmai na shaidawa BBC cewa matakin abin yabawa ne kuma ya dace don a cewarsu a hukumance ba a cika samun tursasawa mutum aƙidar addini ba a ƙasar. Muhawarar da ɓangarorin biyu ke tafkawa. Rabaran Murtala Mati Ɗangora, wanda mataimakin shugaban ƙungiyar Kiristoci ne na reshen jihar Kano ta can Najeriya ne ya ce har yanzu akwai takura da tauye 'yancin addinai a wasu sassan ƙasar musamman kan batun gina wuraren ibada. Ya ce idan Amurka ta cire wannan takunkumi babu mamaki sun samu karkataccen bayani ne, domin har yanzu ana tauye 'yancin addini da hana wasu abubuwa. Sai dai a nasa ɓangaren, wani limamin addinin Musulunci kuma ɗan kwamitin tattaunawa tsakanin addinai, Muhammad Nuru Khalid, ya ce la'akari da matakin tarayyar ƙasar, ba a fiye samun takurawa ko tsangwama kan wasu rukunin mutane ba game da addinansu. Amma ya ce idan aka lura a gwamnatance babu batun tursasawa duk da cewa ba a rasa ƙorafi ba, amma a kan haka sai dai a jihohi aka fi samun matsala. Shi kuma Rabaran Murtala cewa yake wajibi ne gwamnati ta bai wa kowa damar 'yancin addininsa yadda ya kamata. Idan Kirista na son gina coci ko ɗaukar aiki ko wani abu a ba shi dama ba tare da la'akari da addini ba. Malam Nuru Khalid a nasa tsokacin ya ce zaman lafiya ba ya taɓa tabbatuwa sai an mutunta addinai, shugabanni da malamai su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tattauna duk wata matsala. Yana mai jaddada cewa hakan shi zai samar da mafita da daidaito wajen ci gaban al'umma. Abin da gwamnatin Najeriya ta ce. Gwamnatin Najeriya dai ta ce batun sanya sunan ƙasar tun da fari a wannan jerin na kundin baƙin fentin Amurka sharrin masu rajin a-ware ne kan yaƙi da Boko Haram. Sannan ta ce matsalolin rikicin Boko Haram aka yi amfani da su wajen sanya sunan Najeriya a kundin, bayan danganta cewa hare-haren mayaƙan na ƙarewa ne kaɗai ne kan Kiristoci. Ta ji ta bakin fadar Malam Garba Shehu ta ce sanin kowa ne cewa hare-haren mayaƙan Boko Haram bai raga wa Musulmai ba ko Kiristoci. Sai dai duk da hakan malaman manyan addinai na Najeriya biyun sun yi tarayya a kan cewa ƙasar tana da sauran tafiya wajen tabbatar da cikakken 'yancin addini musamman a matakin jihohi. Malaman biyu dai na ganin inganta 'yancin addinai ba tare da tsangwama ba ko takurawa ba zai bunƙasa da kyautata zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma bunƙasa fahimtar juna tsakanin mabiya addinai daban-daban da ci gaba mai ɗorewa.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin kasancewa cikin sababbin shirukan da muke kawo muku na yau da kullum. Shugabannin addini ya bambanta kan cirewa Najeriya takunkumi.
Shugabannin addinai na ci gaba da bayyana ra'ayoyi masu saɓani da juna tun bayan matakin da Amurka ta ɗauka na cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da ta yi wa baƙin fenti kan tauye 'yancin addinai.
A ranar Laraba ne Amurka ta fitar da jerin sunaye na wannan shekara na ƙasashen da take zargi da tauye 'yancin addini, gabanin ziyarar da Sakatarenta na Harkokin Waje Antony Blinken ya kai Najeriya. Sai dai da alama wannan mataki na Amurka bai yi wa wasu shugabannin addinai a Najeriya daɗi ba, kamar yadda wasu Kiristoci a Najeriya ke nunawa. Kiristoci sun ce Amurka ba ta samu sahihan bayanai kafin yanke wannan shawarar ba, don kuwa a cewarsu har yanzu akwai matsalolin tauye 'yancin addinai a ƙasar. Sai dai wasu daga cikin Musulmai na shaidawa BBC cewa matakin abin yabawa ne kuma ya dace don a cewarsu a hukumance ba a cika samun tursasawa mutum aƙidar addini ba a ƙasar. Muhawarar da ɓangarorin biyu ke tafkawa. Rabaran Murtala Mati Ɗangora, wanda mataimakin shugaban ƙungiyar Kiristoci ne na reshen jihar Kano ta can Najeriya ne ya ce har yanzu akwai takura da tauye 'yancin addinai a wasu sassan ƙasar musamman kan batun gina wuraren ibada. Ya ce idan Amurka ta cire wannan takunkumi babu mamaki sun samu karkataccen bayani ne, domin har yanzu ana tauye 'yancin addini da hana wasu abubuwa. Sai dai a nasa ɓangaren, wani limamin addinin Musulunci kuma ɗan kwamitin tattaunawa tsakanin addinai, Muhammad Nuru Khalid, ya ce la'akari da matakin tarayyar ƙasar, ba a fiye samun takurawa ko tsangwama kan wasu rukunin mutane ba game da addinansu. Amma ya ce idan aka lura a gwamnatance babu batun tursasawa duk da cewa ba a rasa ƙorafi ba, amma a kan haka sai dai a jihohi aka fi samun matsala. Shi kuma Rabaran Murtala cewa yake wajibi ne gwamnati ta bai wa kowa damar 'yancin addininsa yadda ya kamata. Idan Kirista na son gina coci ko ɗaukar aiki ko wani abu a ba shi dama ba tare da la'akari da addini ba. Malam Nuru Khalid a nasa tsokacin ya ce zaman lafiya ba ya taɓa tabbatuwa sai an mutunta addinai, shugabanni da malamai su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tattauna duk wata matsala. Yana mai jaddada cewa hakan shi zai samar da mafita da daidaituwa wajen ci gaban al'umma. Abin da gwamnatin Najeriya ta ce. Gwamnatin Najeriya dai ta ce batun sanya sunan ƙasar tun da fari a wannan jerin na kundin baƙin fentin Amurka sharrin masu rajin a-ware ne kan yaƙi da Boko Haram. Sannan ta ce matsalolin rikicin Boko Haram aka yi amfani da su wajen sanya sunan Najeriya a kundin, bayan danganta cewa hare-haren mayaƙan na ƙarewa ne kaɗai ne kan Kiristoci. Ta ji ta bakin fadar Malam Garba Shehu ta ce sanin kowa ne cewa hare-haren mayaƙan Boko Haram bai raga wa Musulmai ba ko Kiristoci. Sai dai duk da hakan malaman manyan addinai na Najeriya biyun sun yi tarayya a kan cewa ƙasar tana da sauran tafiya wajen tabbatar da cikakken 'yancin addini, musamman a matakin jihohi. Malaman biyu dai na ganin inganta 'yancin addinai ba tare da tsangwama ba ko takurawa ba zai bunƙasa da kyautata zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma bunƙasa fahimtar juna tsakanin mabiya addinai daban-daban da ci gaba mai ɗorewa.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimurin kasancewa cikin sababbin shirukan da muke kawo muku na yau da kullum. Shugabannin addini ya bambanta kan cirewa Najeriya takunkumi.
Shugabannin addinai na ci gaba da bayyana ra'ayoyi masu saɓani da juna tun bayan matakin da Amurka ta ɗauka na cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da ta yi wa baƙin fenti kan tauye 'yancin addinai. A ranar Laraba ne Amurka ta fitar da jerin sunaye na wannan shekara na ƙasashen da take zargi da tauye 'yancin addini, gabanin ziyarar da Sakatarenta na Harkokin Waje Antony Blinken ya kai Najeriya. Sai dai da alama wannan mataki na Amurka bai yi wa wasu shugabannin addinai a Najeriya daɗi ba, kamar yadda wasu Kiristoci a Najeriya ke nunawa.
Kiristoci sun ce Amurka ba ta samu sahihan bayanai kafin yanke wannan shawarar ba, don kuwa a cewarsu har yanzu akwai matsalolin tauye 'yancin addinai a ƙasar. Sai dai wasu daga cikin Musulmai na shaidawa BBC cewa matakin abin yabawa ne kuma ya dace don a cewarsu a hukumance ba a cika samun tursasawa mutum aƙidar addini ba a ƙasar. Muhawarar da ɓangarorin biyu ke tafkawa. Rabaran Murtala Mati Ɗangora, wanda mataimakin shugaban ƙungiyar Kiristoci ne na reshen jihar Kano ta can Najeriya ne ya ce har yanzu akwai takura da tauye 'yancin addinai a wasu sassan ƙasar musamman kan batun gina wuraren ibada. Ya ce idan Amurka ta cire wannan takunkumi babu mamaki sun samu karkataccen bayani ne, domin har yanzu ana tauye 'yancin addini da hana wasu abubuwa. Sai dai a nasa ɓangaren, wani limamin addinin Musulunci kuma ɗan kwamitin tattaunawa tsakanin addinai, Muhammad Nuru Khalid, ya ce la'akari da matakin tarayyar ƙasar, ba a fiye samun takurawa ko tsangwama kan wasu rukunin mutane ba game da addinansu. Amma ya ce idan aka lura a gwamnatance babu batun tursasawa duk da cewa ba a rasa ƙorafi ba, amma a kan haka sai dai a jihohi aka fi samun matsala. Shi kuma Rabaran Murtala cewa yake wajibi ne gwamnati ta bai wa kowa damar 'yancin addininsa yadda ya kamata. Idan Kirista na son gina coci ko ɗaukar aiki ko wani abu a ba shi dama ba tare da la'akari da addini ba. Malam Nuru Khalid a nasa tsokacin ya ce zaman lafiya ba ya taɓa tabbatuwa sai an mutunta addinai, shugabanni da malamai su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tattauna duk wata matsala. Yana mai jaddada cewa hakan shi zai samar da mafita da daidaituwa wajen ci gaban al'umma. Abin da gwamnatin Najeriya ta ce. Gwamnatin Najeriya dai ta ce batun sanya sunan ƙasar tun da fari a wannan jerin na kundin baƙin fentin Amurka sharrin masu rajin a-ware ne kan yaƙi da Boko Haram. Sannan ta ce matsalolin rikicin Boko Haram aka yi amfani da su wajen sanya sunan Najeriya a kundin, bayan danganta cewa hare-haren mayaƙan na ƙarewa ne kaɗai ne kan Kiristoci. Ta ji ta bakin fadar Malam Garba Shehu ta ce sanin kowa ne cewa hare-haren mayaƙan Boko Haram bai raga wa Musulmai ba ko Kiristoci. Sai dai duk da hakan malaman manyan addinai na Najeriya biyun sun yi tarayya a kan cewa ƙasar tana da sauran tafiya wajen tabbatar da cikakken 'yancin addini musamman a matakin jihohi. Malaman biyu dai na ganin inganta 'yancin addinai ba tare da tsangwama ba ko takurawa ba zai bunƙasa da kyautata zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma bunƙasa fahimtar juna tsakanin mabiya addinai daban-daban da ci gaba mai ɗorewa. Shi kuma Rabaran Murtala cewa yake wajibi ne gwamnati ta bai wa kowa damar 'yancin addininsa yadda ya kamata. Idan Kirista na son gina coci ko ɗaukar aiki ko wani abu a ba shi dama ba tare da la'akari da addini ba. Malam Nuru Khalid a nasa tsokacin ya ce zaman lafiya ba ya taɓa tabbatuwa sai an mutunta addinai, shugabanni da malamai su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tattauna duk wata matsala. Yana mai jaddada cewa hakan shi zai samar da mafita da daidaituwa wajen ci gaban al'umma. Abin da gwamnatin Najeriya ta ce. Gwamnatin Najeriya dai ta ce batun sanya sunan ƙasar tun da fari a wannan jerin na kundin baƙin fentin Amurka sharrin masu rajin a-ware ne kan yaƙi da Boko Haram. Sannan ta ce matsalolin rikicin Boko Haram aka yi amfani da su wajen sanya sunan Najeriya a kundin, bayan danganta cewa hare-haren mayaƙan na ƙarewa ne kaɗai ne kan Kiristoci.
Ta ji ta bakin fadar Malam Garba Shehu ta ce sanin kowa ne cewa hare-haren mayaƙan Boko Haram bai raga wa Musulmai ba ko Kiristoci. Sai dai duk da hakan malaman manyan addinai na Najeriya biyun sun yi tarayya a kan cewa ƙasar tana da sauran tafiya wajen tabbatar da cikakken 'yancin addini, musamman a matakin jihohi. Malaman biyu dai na ganin inganta 'yancin addinai ba tare da tsangwama ba ko takurawa zai bunƙasa da kyautata zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma bunƙasa fahimtar juna tsakanin mabiya addinai daban-daban da ci gaba mai ɗorewa. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin kasancewa cikin sababbin shirukan da muke kawo muku na yau da kullum. Shugabannin addini ya bambanta kan cirewa Najeriya takunkumi.
Shugabannin addinai na ci gaba da bayyana ra'ayoyi masu saɓani da juna tun bayan matakin da Amurka ta ɗauka na cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da ta yi wa baƙin fenti kan tauye 'yancin addinai. A ranar Laraba ne Amurka ta fitar da jerin sunaye na wannan shekara na ƙasashen da take zargi da tauye 'yancin addini, gabanin ziyarar da Sakatarenta na Harkokin Waje Antony Blinken ya kai Najeriya. Sai dai da alama wannan mataki na Amurka bai yi wa wasu shugabannin addinai a Najeriya daɗi ba, kamar yadda wasu Kiristoci a Najeriya ke nunawa. Kiristoci sun ce Amurka ba ta samu sahihan bayanai kafin yanke wannan shawarar ba, don kuwa a cewarsu har yanzu akwai matsalolin tauye 'yancin addinai a ƙasar. Sai dai wasu daga cikin Musulmai na shaidawa BBC cewa matakin abin yabawa ne kuma ya dace don a cewarsu a hukumance ba a cika samun tursasawa mutum aƙidar addini ba a ƙasar. Muhawarar da ɓangarorin biyu ke tafkawa. Rabaran Murtala Mati Ɗangora, wanda mataimakin shugaban ƙungiyar Kiristoci ne na reshen jihar Kano ta can Najeriya ne ya ce har yanzu akwai takura da tauye 'yancin addinai a wasu sassan ƙasar, musamman kan batun gina wuraren ibada. Ya ce idan Amurka ta cire wannan takunkumi babu mamaki sun samu karkataccen bayani ne, domin har yanzu ana tauye 'yancin addini da hana wasu abubuwa. Sai dai a nasa ɓangaren, wani limamin addinin Musulunci kuma ɗan kwamitin tattaunawa tsakanin addinai, Muhammad Nuru Khalid, ya ce la'akari da matakin tarayyar ƙasar, ba a fiye samun takurawa ko tsangwama kan wasu rukunin mutane ba game da addinansu. Amma ya ce idan aka lura a gwamnatance babu batun tursasawa duk da cewa ba a rasa ƙorafi ba, amma a kan haka sai dai a jihohi aka fi samun matsala. Shi kuma Rabaran Murtala cewa yake wajibi ne gwamnati ta bai wa kowa damar 'yancin addininsa yadda ya kamata. Idan Kirista na son gina coci ko ɗaukar aiki ko wani abu a ba shi dama ba tare da la'akari da addini ba. Malam Nuru Khalid a nasa tsokacin ya ce zaman lafiya ba ya taɓa tabbatuwa sai an mutunta addinai, shugabanni da malamai su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tattauna duk wata matsala. Yana mai jaddada cewa hakan shi zai samar da mafita da daidaituwa wajen ci gaban al'umma. Abin da gwamnatin Najeriya ta ce. Gwamnatin Najeriya dai ta ce batun sanya sunan ƙasar tun da fari a wannan jerin na kundin baƙin fentin Amurka sharrin masu rajin a-ware ne kan yaƙi da Boko Haram. Sannan ta ce matsalolin rikicin Boko Haram aka yi amfani da su wajen sanya sunan Najeriya a kundin, bayan danganta cewa hare-haren mayaƙan na ƙarewa ne kaɗai ne kan Kiristoci.
Ta ji ta bakin fadar Malam Garba Shehu ta ce sanin kowa ne cewa hare-haren mayaƙan Boko Haram bai raga wa Musulmai ba ko Kiristoci. Sai dai duk da hakan malaman manyan addinai na Najeriya biyun sun yi tarayya a kan cewa ƙasar tana da sauran tafiya wajen tabbatar da cikakken 'yancin addini, Musamman a matakin jihohi. Malaman biyu dai na ganin inganta 'yancin addinai ba tare da tsangwama ba ko takurawa zai bunƙasa da kyautata zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma bunƙasa fahimtar juna tsakanin mabiya addinai daban-daban da ci gaba mai ɗorewa.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin kasancewa cikin sababbin shirukan da muke kawo muku na yau da kullum. Shugabannin addini ya bambanta kan cirewa Najeriya takunkumi. Shugabannin addinai na ci gaba da bayyana ra'ayoyi masu saɓani da juna tun bayan matakin da Amurka ta ɗauka na cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da ta yi wa baƙin fenti kan tauye 'yancin addinai. A ranar Laraba ne Amurka ta fitar da jerin sunaye na wannan shekara na ƙasashen da take zargi da tauye 'yancin addini, gabanin ziyarar da Sakatarenta na Harkokin Waje Antony Blinken ya kai Najeriya. Sai dai da alama wannan mataki na Amurka bai yi wa wasu shugabannin addinai a Najeriya daɗi ba, kamar yadda wasu Kiristoci a Najeriya ke nunawa. Kiristoci sun ce Amurka ba ta samu sahihan bayanai kafin yanke wannan shawarar ba, don kuwa a cewarsu har yanzu akwai matsalolin tauye 'yancin addinai a ƙasar. Sai dai wasu daga cikin Musulmai na shaidawa BBC cewa matakin abin yabawa ne kuma ya dace don a cewarsu a hukumance ba a cika samun tursasawa mutum aƙidar addini ba a ƙasar. Muhawarar da ɓangarorin biyu ke tafkawa. Rabaran Murtala Mati Ɗangora.